ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, mun shiga daren Lahadi, daren 25 ga watan Shawwal, hijira Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1447. Yau 23, mun shiga daren 24 ga watan Shawwal, hijira Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1447, wanda ya daidai da 11 ga watan Afrilu shekara ta 2026. Muna ƙara gode ma Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a gurin kowa. Cikin nimar Allah da yaddarsa da kaddarawarsa ya ƙara da fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin marigayi Malam Salu Alaramma da ke nan Mu'assatul Islah, unguwar Ɗan Dutse, Nuwar Tudun Wajen Zaria, jihar Kaduna, tarayyar Najeriya, don ci gaba da gabatar da shirye-shiryenmu mai albarka wanda muka yi mishi take da makon Ummahatul Mu'minin. Wannan shine zamanmu na tara cikin jerin gwanan waɗannan muhabarori masu albarka. A yau, cikin yardar Allah da iyawarsa, za a karantar da mu darussa daga cikin rayuwar Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Wanda zai gabatar da wannan muhabara malami ne kuma malamin malamai, Farfesa Sani Umar Rijiyar Lemo. Allah ya tsare mana shi.
Muhammad Sani.
Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Farfesa ya taso a cikin harkar ilimi. Tun a 1980s Farfesa ya fara karantarwa a masallacin Tawayon. Tun a 80s Farfesa ya yi ta'aliki ga Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, kuma Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya karɓi wannan ta'alikin kuma ya ambace shi da Sheikh. Tuntuni an sanya littafin Farfesa a Kulliyatul Hadith a Jami'ar Musulunci take Madina a matsayin marji'i fi ilmin jarhi wa ta'dil. Mala yana da littafi mai suna Dawabitul Jarhi wa Ta'dil lil Hafiz az-Zahabi min khilali sirati al sirri alamin nubala. Farfesa ya rubuta littattafai kuma ya yi bincike mabambanta a mujallu da takaddu mabambanta fiye da 54. Kuma yanzu haka malam yana nan yana yin rubutu bai daina ba. Cikin littattafansa akwai tarihin Sayyidina Usman da kuma Ramadaniyat da malam yake fitarwa duk shekara. Akwai littafin Farfesa mai suna, wato akwai littafin At-Talkhisul Khabir na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Farfesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemu shine mutum na farko da ya fara ma wannan littafi ta haƙiƙi a duniya aka san shi. Kuma Farfesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemu shine ya fitar da sunan littafin na haƙiƙa yanda Ibn Hajar ya ainihin fitar da littafin ya sanya mai suna. Farfesa ya bayyana sunan wannan littafi At-Tamyiz bi Talkhis Takhrij Ahadith Sharh al-Wajiz. Wannan shine haƙiƙanin sunan wannan littafi, kuma Farfesa shi ya fara yin wannan aiki a cikin malaman duniya. Mafi girman littafin da Farfesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemu ya rubuta shine Al-Madrasatul Hadithiyya fi Makka wal Madina Wa atharwa fi ilmi hadith. Wannan shine rubutun shi a wato matakin doktora. A lokacin da Farfesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo ya gama rubutunsa, mushrifinsa Allah ya mishi rasuwa. Gabanin a canza mishi mushrifi, a bashi wani mushrifi, dan wannan tsakani ya yi ta haƙiƙin littafin Al'idra na Al'imamun Nasa'i a cikin mujalladi guda ɗaya. Farfesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo malami ne uban malamai a Najeriya da Afirka baki ɗaya. A duk ƙarshen wata manya-manyan malaman arewacin Najeriya suna zama a gaban shi don ya karantar da su addinin Musulunci. A tafsirin da farfesa yake gabatarwa a garin Bauchi, tsakanin gidajen rediyo da gidajen talabijin da kafafen sadar da zumunta fiye da kafafe 40 ake watsa tafsirin Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Allah ta'ala muke roƙo ya ƙare wa wannan bijimin malami albarka. Allah ya ƙara tsawon rayuwarsa. Allah ya yawaita mana irin su a cikin al'umma. Allah ya albarkaci rayuwarsa kuma ya albarkaci rayuwar iyalinsa. Zaman ya samu tagomashi na halartar mafi yawancin manya-manyan malamai na wannan gari namu ko wannan jiha. A dama da ku akwai babban malami kuma uban malamai, mai girma Shamakin Zazzau, wanda yake su ne malaman lardin Zazzau. Fiye da shekara 40 yana karantar da Muwatta ila yau na haza. Tun ana matakin karantar da islamiyya, islamiyyar Shamaki ita ce mafi girman islamiyya a lardin Zazzau. A wannan majalisi akwai babban malami kuma masanin Alkur'ani da tafsirinsa kuma bakin Balarabe, Dr. Jamilu Muhammad Sadis. Wannan majalisi ya samu halartar Associate Professor Dr. Kabir Asgar. A wannan majalisi akwai ubanmu kuma malaminmu kuma jagoranmu kuma abin alfaharinmu, wanda ya karantar da mu tun muna 'yan ƙanana ila yau na haza, shine ubanmu a Sheikh Musa Muhammad Sahabi. Idan na ce zan ambaci waɗanda suka zo gurin nan, ƙilan cinye lokacin. Akwai iyaye da malamai da jagorori da sojoji da 'yan sanda da jami'an tsaro da mutane da aljanu da mala'iku. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sanya albarka a wannan majalisi. Allah maɗaukin sarki ya yi ma farfesa jagoranci. Farfesa yana da minti 150 a wannan lakca mai albarka. فليتفضل مشكورا مأجورا. Ina sane.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan mu'assasa, Mu'assasatul Islah litanmiyatul Ijtima'iyya, na faɗa daidai?
Haka ne.
A wannan gari mai tarihi, gari na ilimi, gari na dattako, gari wanda tarihin ƙasar Hausa ba zai cika ba, dole sai an ambaci wannan gari, wannan lardi na Zazzau. A wannan yini na Asabar, yau muna daren Lahadi, yinin 13 Ga watan 24 Ga watan 23 ga watan Shawwal na shekara ta 1447, wanda kuma yake daidai da yau 13 A 11 kai, 11 ga watan 4 miladiya ta 2026.
Facebook ka buɗe shi ni da Ka bar shi shi kaɗai mu. 11.
Malam Sha'ibu ya ce ya bani minti 100 Da 50, amma ya cinye minti 100.
Da 50.
Saboda haka saura minti 50 ya rage mu. Muna yi wa Allah subhanahu wataala godiya marar iyaka wanda ya ba mu damar haɗuwa a wani majalisi mai albarka tare da waɗannan fuskoki masu albarka. Mun jima muna son mu samu wannan haɗuwa, Allah bai nufa ba sai yanzu. Muna kuma fatan ya zanto jinkirin alkhairi ne gare mu baki ɗaya. Na yi matuƙar farin ciki da samun wannan dama domin samun halartar wannan majalisi ƙarƙashin waɗannan jerin gwanan laccoci da ake yi akan ummahatul mu'minin radiyallahu anhunna. Babu shakka ba ƙaramin tunani ne aka yi ba wajen samar da wannan jerin gwanan laccoci a irin wannan lokaci, waɗanda suka danganci gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama da matan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu tare da su tsawon shekarun da ya yi yana da'awa zuwa ga Allah subhanahu wataala. A matashiyar da na ji shi Malam Shu'aibu ya faɗa, darussa daga rayuwar Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. To ni ba a tura mun matashiya ba, an dai ce mun za a yi magana akan Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Akwai bambanci ka ce wa mutum zai yi magana akan Nana Aisha ko zai yi magana akan darussa daga rayuwar Nana Aisha. Duk da cewa na yarda rayuwar waɗannan bayan Allah duka darasi ce, saboda haka ta ko ina ka taka ko ka kama, to za ka fara shiga cikin darussan ne har ka kai ƙarshe. Babu wani lokaci a rayuwarsu da ba su bar wani darasi ba wanda har zuwa yanzu, har kuma Allah ya daɗe ƙasa, al'umma za ta ci gaba da amfanuwa da waɗannan darussa. Muna cikin matuƙar buƙatuwa, ba ƙanƙanuwa ba, wajen araya mana tarihin waɗannan bayan Allah, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da matansu, ballantana kuma matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama wanda suka rayu tare da shi a gida ɗaya, a ƙarƙashin inuwa ɗaya, suka samu tarbiyyar da babu wacce mace ta taɓa samun irinta tun kafuwar duniya, kuma ba za a samu ba har a kiyama ta tashi. Muna cikin matuƙar buƙatuwar sanin waɗannan mutane da waɗannan bayan Allah da irin gudunmawar da suka ba wa musulunci, da irin matsayin da Allah ya ba su, da darajar su da Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka. Muna matuƙar buƙatuwar mu san wannan. Abinda muka sani kuma a jaddada mana shi. Muna cikin matsananciyar buƙatar sanin waɗannan bayan Allah, duba da yadda yanzu a duniya ake ƙoƙarin a canza fuskokin waɗanda ya kamata a yi koyi da su, a canza waɗanda ya dace a yi koyi da su da wasu waɗanda ake ganin su ya kamata a kirawo matasa maza da mata su san rayuwarsu su kuma kwaikwayi irin rayuwarsu. Muna cikin matsananciyar buƙata wajen fito da alƙudwat alhasana, alƙudwat almisaliya. A lokacin da ake nuna wa matasa, ake karantar da su su yi koyi da wasu waɗanda a tarihinsu ko a rayuwarsu ba su bar ma wani abin al'umma wani abin da za ta yi alfahari da shi ba, wasu ma sun bar abin kunya ne a rayuwarsu. Amma kuma a yau su ake haskawa, su ake nunawa a matsayin cewa su ne abin koyi. Matashi ko matashiya a yau ana ƙoƙarin a nuna musu cewa ababen koyinsu imma dai 'yan wasan kwaikwayo ko kuma 'yan bal ko.
Ko kuma wasu can waɗanda suka shahara ta wata fuska wadda ba ita ce abin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko ɗan adam domin sa a nan rayuwa ba, a nan duniya. Koyi wani babban abu ne a rayuwa, kuma ta hanyar koyi abubuwa da dama sun fi sassabbata na ɗabi'u kyawawa a cikin zukata. Yasa Allah subhanahu wata'ala ma ya ja hankalin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zuwa ga yin koyi da annabawan da suka gabace shi. Yace fa bi hudahu muqtadi, kai koyi da shiryarsu, wato da rayuwarsu da halayensu. Ke wasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, kai haƙuri kamar yadda annabawa manya masu girma masu azama suka yi haƙuri. Allah maɗaukakin sarki ya ɗora ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan turbar koyi, saboda koyi wani babban abu ne a rayuwa. Ɗan adam yana samun wasu ɗabi'u da za su zama masa ɗabi'u masu kyau ko marasa kyau ta hanyar koyi. Domin a cikin matsananciyar buƙata, matsananciyar ƙishirwar a ƙara sanar da mu waɗannan bayan Allah, domin su ne fitila abin koyi, su ne za su haskaka mana rayuwarmu. Muna tsananin buƙatar mu san tarihin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mazansu da matansu, kuma musamman matan Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda ya rayu tare da su, waɗanda suka yi wa al'umma dakon addininta da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar mata na gado. A daidai wannan lokacin da muke ganin wasu suna fitowa suna faɗar maganganu miyagu akan irin waɗannan bayan Allah, ba da jimawa ba ina duba social media na ga wani baƙar fata irinmu mai magana da harshenmu na Hausa, ina tsammanin ma ɗan garinmu, wanda yake danganta kan shi ga wani ƙazantaccen addini, wani addini wanda ya hannun riga da addinin Musulunci, ya sha rawani da alkyabba, amma yana ƙoƙarin ya nuna wa mutane wace ce na Aisha ɗin nan da ba sa so. Duk sanda zai kira wata, kiranta yake da ummul munafiqina, wai dan ya bakanta mana rai mu musulmi da muka yarda da Allah subhanahu wata'ala da faɗarsa cewa wa azwajuhu ummahatu. Allah ya ce matan Annabi iyayensu ne, ma'ana iyayen mu'mine ne. Annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Allah ce Annabi ya fi son mu'minai sama da yadda suke son kansu. Allah ce kuma matansa iyayen mu'minai ne. Mu da muka yi imani da Allah da manzansa, muka yarda da addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, mun yarda da cewa Nana Aisha ummul mu'minina ce, uwar mu'minai ce. Amma shi dan rashin albarka yana kiranta ummul munafiqina. Kaga kafin mu ce da mu yake, da wa yake? Da Allah yake. Allah ya ce iyayenku ne ku mu'minai, shi kuma ya ce ummahatul ummul munafiqina ce. Yana ta faɗar wasu maganganun sa na ƙarya, na ƙage, na ƙazafi a kanta, domin ya tabbatar wa da mabiya addininsa da waɗanda yake so ya yi zamaninsu, ya tabbatar musu da cewa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ba mutumiyar kirki bace, ba ma musulma bace, munafuka ce. To a wannan lokaci da ake irin wannan kulikulun kubura da matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, babu shakka muna buƙatar mu ƙara fitowa da al'umma su san cewa su wane ne waɗannan bayan Allah, kuma me yasa Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa masa su su zama matansa. Allah ya zaɓa wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama su, ya ce su ne matansa, ya ce ma da shi babu wasu mata da suka sake halatta gare ka ko ka canza wata daga cikinsu da wata mace komai kyanta. Haka Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam: لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن.
Allah ce wasu mata bayan waɗannan da kake tare da su, daga ciki akwai Ummuna Aisha, akwai Hafsa, akwai Maimuna, sauran matan Annabi. Ya ce Allah ce banda su babu wasu mata da suka halatta gare ka ya Rasulullah, kuma bai halatta ka canza wata daga cikin su ko ka canza su da wata ba, ko wasu matan ɗaya da za su burge ka. Allah ba zai yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama irin wannan zaɓin ba. Mu musulmi mu ji cewa ya yi masa zaɓin tumin dare. Kana musulmin kirki da ka yarda da Allah da maganar Allah, ka yarda da manzon Allah, ka yarda da matsayin da manzon Allah yake da shi a gurin Allah, ka riƙa ganin cewa Allah bai yi wa manzansa zaɓi ba mai kyau, ya masa zaɓin tumin dare, a yayin da kai ba za ka so a faɗi mummunar kalma ko yaya take ba ga matar malaminka ko shehinka ko wanda kake cewa shugaban ka ne. Baka yadda a faɗi mummunar magana akan matarsa ba ko ‘'ya'yansa, amma kuma kana faɗar mummunar magana akan matar shugaba ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kana kiranta da munafika, kana kiranta ma da ummul munafiki. Babu shakka irin wannan lokaci wajibi ne a tashi tsaye wajen fito da matsayin waɗannan mata da irin albarkar da Allah ya sanya tattare da su, da irin gudunmawar da suka ba wa manzo sallallahu alaihi wasallam a tarihin rayuwarsa, irin yadda suka taimaka wa al'umma a cikin wannan addini. Na Aisha radiyallahu ta'ala anha shakundumci a cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, daban take a cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce za a yi magana a kanta da darussan da suke cike da rayuwarta, ina ga zama ɗaya, biyu, uku ba zai isa ba. Kai ko da minti 150 ɗin da shi malam ya ce ya bayar ba zai isa komai ba. Malamai da dama sun yi rubutu a kansa. Kusan babu wani littafi da ya magana a kan sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, mazansu da matansu, face na Aisha tana gaba gaba, kuma ta ɗauki kaso mai tsoka cikin bayanan da ya yi. Wasu suka ware rubutu na musamman akan na Aisha radiyallahu ta'ala anha, tun daga haihuwarta har girmanta har aurenta da Annabi sallallahu alaihi wasallam, har zuwa komawarta ga Allah subhanahu wataala bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin irin rubuce-rubuce shahararru da aka yi akwai littafin Sayyid Suleiman Nadwi, Siratu Sayyida Aisha radiyallahu ta'ala anha. Littafi ne, mujalladi ne guda da ya rubuta shi da Urdu, sannan aka fassara shi zuwa harshen Larabci. Taqiyuddin An-Nadwi shine ya fassara shi zuwa harshen Larabci. Akwai littafin As-Sayyidatu Aisha radiyallahu anha Alimatu Zamaniha na Dr. Abdulhamid Tahmas. Akwai littafin Aisha radiyallahu ta'ala anha wa tawthiquha fi sunnah nabawiyya na wata malama, ‘yar wani babban malami ake kiranta Dr. Jihan Rifat Fauzi. Babanta babban malamin hadisi ne, ita ma kuma ta zo ta bi layin mahaifinta. Daga cikin rubutun da ta yi a cikin matakanta na karatu akwai shi wannan littafi Aisha radiyallahu ta'ala anha wa tawsiquha bis sunnah. To banda in waɗannan ma akwai wasu daban. Akwai mawsu'a ta da na Aisha radiyallahu ta'ala anha wacce fito daga baya-baya, wadda mu'assasa ta Ad-Durar Saniya suka buga, so a ce babba da ta shafi ta ƙunshi tarihin na Aisha da falalarta da darajarta da kuma ƙarye-ƙarye da ɗan shi'a suka yi mata da mayar da martani kan ƙarerayensu. Wannan yana nuna maka cewa sai da tuna Aisha radiyallahu ta'ala anha mace ce ba kamar sauran mata ba, mace ce da Allah subhanahu wata'ala ya albarkace ta da albarkatu masu yawa a rayuwarta. Haka irin wannan mata babu shakka duka wata gaba ta rayuwarta darasi ne, duka wata gaba a rayuwarta darasi ne da al'umma za ta karanta. Kamar yadda kuka sani, sunanta Aisha, sunan mahaifinta Abubakar, wanda Asalin sunansa Abdullahi ibn Abi Quhafa, mahaifinsa Abu Quhafa asalin sunansa Usman ibn Amir ibn Amr ibn Ka'ab ibn Sa'ad ibn Taym ibn Murra ibn Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib. Saboda haka za mu ga cewa nasabar Sayyidatuna Aisha radiyallahu ta'ala anha tana haɗewa da nasabar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, da min Quraysh ya ce cikakkiya, kuma yar Bani Taym, sun haɗu a kaka na shida tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, shine Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik. Saboda haka cikakkiyar Quraysh ya ce take da dangantaka da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan ta ɓangaren babanta. Ta ɓangaren mahaifiyarta Ummu Ruman, ita ce mahaifiyarta Ummu Ruman bintu Amir ibn Uwaymir ibn Abd Shams ibn Attab ibn Uzaina, ita kuma daga Banu Kinana, daga Banu Kinana. Saboda haka ita ma wato ta hada da wannan, ta wannan ɓangaren ta hada dangantaka da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake faɗar cewa Allah su Qurayshawa suka fito. Aisha radiyallahu ta'ala anha ana mata alkunya da Ummu Abdullah. Ummu Abdullah. Abdullah din shine Abdullah ibn Zubair, dan yar uwarta Asma bintu Abi Bakar. Saboda ita na Aisha radiyallahu ta'ala anha cikin hikimar Ubangiji bata haihu tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Ya zo a cikin littafin Musnad da Ahmad da sahihi. Aisha take cewa lokacin da aka haifi Abdullahi ibn Zubair, Abdullahi ibn Zubair na kawo ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi, da Annabi ya karɓe shi ya tauna dabino ya sa masa a bakinsa, sannan ya ce haza Abdullahi wa anti ummu Abdullah. Saboda haka Annabi ya bata wannan alkunya duk da cewa bata samu haihuwa ba. Saboda alkunya a wajen Larabawa abin yana da muhimmanci, suna ɗaukar ta da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma ta kokawa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa duk ƴan uwanta mata suna da alkunya, ita ce ba ta da alkunya. Annabi ya umarce ta cewa ta yi alkunya da shi da ɗan ƴar uwarta. Saboda haka dan an yi wa mutum alkunya da abu ba yana nufin cewa lalle shi haife shi a tsatsansa ba. Tana yi wa ita dangantaka ce ta jini, tana yi wa ma wani abu ne can ya haɗa su aka yi masa alkunya da shi. Don haka wanda ita ce alkunyar da aka yi wa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, kuma aka santa da shi, Aisha As-Siddiqa bint As-Siddiq Abi Bakr As-Siddiq radiyallahu ta'ala anha, Ummu Abdullah. Ana mata laƙabi da Al-Humaira. Al-Humaira tasgiri ne na Al-Hamra. Al-Hamra macen da take da fari tas, tana take fara tas, ita ce ake cewa Al-Hamra. Aisha radiyallahu ta'ala anha cikin sifar halittar da Allah ya mata tana da fari sosai, shi yasa ake mata laƙabi da Al-Humaira. Saboda ƙanƙantar ta shi yasa aka yi tasgirin shi wannan sifa ɗin, ba wai saboda sifar bata samu sosai a tare da ita ba, a'a, saboda lokacin cikin mata Annabi ita ce karama. A wannan laƙabi ya tabbata cewa na Aisha tana da shi, duk da cewa Ibn Qayyim a cikin littafinsa Al-Manar al-Munif yana cewa dukkan wani hadisi da ya zo Al-Humaira bai inganta ba, amma malamai sun masa dajiya akan cewa akwai hadisi guda ɗaya a cikin Sunan Nisa al-Kubra, Kitabul Ishra, Ishratun Nisa, wanda ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wa sallama sifanta na Aisha da Al-Humaira. Wani hadisi ne da Imam Ibn Hajar min Fathul Bari ya inganta shi, haka nan Sheikh Nasiruddin Al-Albani cikin littafin sa Adabuz Zifaf ya inganta wannan hadisi. Saboda haka wannan laƙabin ya tabbata daga cikin laƙubban da ake wa Aisha radiyallahu ta'ala anha. Yana daga cikin laƙubban ta Ummul Mu'minin, domin Allah subhanahu wata'ala shi ne ya ba su wannan matsayin da cewa su iyayen mu'minai ne, cewa azwajuhu ummahatuhum. Yana daga cikin laƙubban na Aisha radiyallahu ta'ala anha, ita ce habibatu Rasulillah, to masoyiyar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, wato wadda ma'aiki yake santa, habibatu Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan wasfin din an jingina shi zuwa ga shi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam a matsayin shi ne wanda yake santa. Na'am, ita ma tana son shi.
Amma san ta gare shi ba shine falalar ba, san sa gare ta shine falalar. Dan ka ce kana san Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shine birgewa ba, a'a, ka yi abin da shi ma Annabi zai je na san ka. Amma dan ka cika baki kai kana san Allah, kana san manzo Allah, kana san kaza kaza, wannan ba shine birgewar ba. Birgewar shine ka yi abin da shi ma zai je yana san ka. Shi yasa lokacin da Yahuda da Nasara suka riƙa cika baki suna ta nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum bal antum basharun mimman khalaq. Yahuda da Nasara sun riƙa cika baki suna cewa su ne ƴaƴan Allah kuma su Allah yake so, ko su suke son Allah. Ai ce to yana son ku, me yasa yake azabta ku, kuke yin laifin da yake azabta ku? Saboda haka ashe abu mai mahimmanci shine Allah da manzansa su soka, ba wai kai ka riƙa hura baki kana hura hanci kana cewa kai kana son Allah, mu masoya manzan Allah, mu kaza mu kaza, har ma kana yi wa su sharri kana cewa su ba sa. Allah ce kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum Allahu ghafurur rahim. Kace in kuna son Allah ku bi ni, sai Allah ya so ku. Shine al'amru laysa an tuhibba bal an tuhabba. Kai a so ka, ba wai kai ka ce kana so ba. Ana ce da ita habibatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama saboda kasancewarta ahabba nisa'ihi ilai. Babu cikin mata da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so kamar na Aisha radiyallahu anha. Sayyidina Umar a lokacin khalifancinsa, a lokacin shugabancinsa, ya yanka wa matan Annabi sallallahu alaihi wasallama albashin dirhami 10,000 goma, dirhami 10,000 a duk wata. Kowace mata daga cikin matan Annabi za a bata wannan, amma sai yanka wa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha dirhami 12,000. Ita ya zanta abin da ake bata na alawus dirhami 12,000. Dalilin Sayyidina Umar ya ce annaha habibatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ce saboda ita masoyiyar ma'aiki ce sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana nan cikin Mustadrak na Hakim da Al'amali na Al-Mahamili da kuma littafin I'tilal al-Qulub na Al-Kharaiti. Yana daga cikin laƙubban na Aisha al-Mubarra'a. Al-Mubarra'a wato wankakkiya, wanda aka wanke ta daga duk wani zargi. Wannan kuma laƙabin ta same shi ne bayan saukar ayoyin da suka wanke ta daga zargin da munafukai suka yi mata na lalata. Ayoyin da suka sauka a cikin suratul Nur tun daga aya ta 11 har zuwa aya ta 26. Allah ya saukar da waɗannan ayoyi duka yana wanke na Aisha radiyallahu ta'ala anha daga dukkan wani zargi da aka yi mata. To shi yasa daga lokacin wasu daga cikin manyan tabi'ai suke ce da ita al-mubarra'a, wato wankakkiya, kuma wadda Allah da kansa shine ya wanke ta. Masruq ibn al-Ajda, Masruq ibn al-Ajda al-Wadi'i, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai kuma ɗaya ne daga cikin manyan almajiran da na Aisha radiyallahu ta'ala anha. Kamar yadda ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad, ya kasance idan zai ba da hadisi daga Nana Aisha sai ya ce haddathatni as-siddiqatu bint as-siddiq habibatu habib habibatu habibillah al-mubarra. حدثتني الصديقة بنت الصديق حبيبة حبيب الله المبرأ. Wacce ta bada hadisin nan ita ce Siddiqa yar Siddiq, wato na Aisha, Siddiqa Siddiqa, masoyiyar masoyan Allah, masoyiyar masoyin Allah, shi ne Aisha sallallahu alaihi wasallam al-mubarra'a, wacce Allah ya wanke ta tattas. Yana daga cikin laƙobanta as-siddiqa, kamar yadda yanzu kuka ji daga wannan magana ta shi Masruq ibn al-Ajda al-Kufi rahimahullahu ta'ala. Kuma kun san siddiqiya babban matsayi ne da ba kowa ne yake taka shi ba cikin mutane, kaɗan ne suka taka wannan matsayi.
Kuma matsayi ne wanda yake biyo bayan matsayin annabta. Allah subhanahu wata'ala cewa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Saboda siddiqiyya mataki ne da yake biyo bayan matakin annabta. Wanda ya kai wannan matakin, to waɗanda suke gaba da shi kawai a cikin bayan Allah su ne annabawa. To da ita da mahaifinta sun taka wannan matakin na as-siddiqiyya, da nana Maryamu alaiha salam, wa ummuhu siddiqatun kana ya'kulani at'am. Allah ya sifanta nana Maryam da cewa siddiqa ce. Siddiq shine wanda ya kai matuƙar, wato matuƙa, ya kai ƙololuwa wajen gaskata Allah da manzansa. Babu wani abin da Allah ya faɗa ko manzansa ya faɗa da zai yi taba ba ko ya ji ɗarɗar a zuciyarsa ya ɗauka ba gaskiya ba, a'a, babu shi. Shi yasa sayyidina Abubakar duk abin da aka gaya masa annabi ya faɗa, cewa in ya faɗa to gaskiya ya faɗa. In kana qad qala faqad sadaq. Lokacin da aka zo aka gaya masa cewa ka ji abin da ɗan sahibin nan naka yake ta faɗa, wai jiya jiya, wai da daddare, wai kawai an ɗauke shi an yi tafiya mai nisa da shi, an je da shi Baitul Maqdis, an dawo da shi a dare ɗaya, tafiyar da muke yin wata guda kafin mu je, wata guda kafin mu dawo, shi an yi da shi a cikin dare, daga lokacin da ya kwanta kafin huɗu alfijir shi ya je ya dawo. Ana gaya wa sayyidina Abubakar, ya ce in kana qad qala faqad sadaqa, inda ya faɗa to gaskiya ya faɗa. Wannan mataki ne na siddiqi, baya tsayawa bincike. Binciken da yake yi ɗaya ne kawai, shine abin ya tabbata annabi ya faɗa. Wannan shine siddiqi. Annabi sayyidina Abubakar ya kai wannan matakin, baya tambaya ko ya Abubakar ahabbu rijali ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saman da annabi ya fi so sama da kowa. La tahzan inna Allah sarahu Allah إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار. سيدنا أبو بكر shine ɗayan biyu, su biyu rak da suke cikin kogo, da Allah ya ce in duka ku duniya za ku haɗu ba ku taimake shi ba, to Allah ya taimaki waɗannan guda biyu. Ya taimaki annabi sallallahu alaihi wasallam yayin da yake tare da sahibinsa. Babu wani wanda Allah subhanahu wata'ala ya kirawo shi sahibin annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin alqur'ani sai sayyidina Abubakar. Shine wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa law kuntu muttakhidan ahadan khalilan lattakhadtu Aba Bakr walakin ukhuwatu al-islam wa mawaddatuhu. Da a ce akwai wani wanda zan riƙe shi ba da ɗari, to da na riƙe sayyidina Abubakar, da na riƙe Abubakar, sai dai ‘yan uwantaka ta musulunci da kuma ƙauna. Wannan hadisi yana cikin hadis Bukhari da Muslim, hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu. An yi wasa mubaya'a da halifanci bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yi shekara 2 da wata 3 da rabin shekara a matsayin khalifa, ya rasu shekara ta 13 bayan hijirar annabi sallallahu alaihi wasallam. Mahaifiyar na Aisha ita ce Ummu Ruman. Wasu sun ce sunanta Zainab, wasu sun ce sunanta Da'at, amma dai abinda ta shahara da shi shine Ummu Ruman. Wannan sunan ya zo a cikin sahihaini, ya zo a cikin sahih Bukhari da Muslim. Bintu Amir ibn Uwaymir ibn Abd Shams ibn Attab ibn Uzaina al-Kinaniya, da ta fito daga cikin Bani Kinana. Sayyidina Abubakar ya aure ta bazawara, ya aure mahaifiyar na Aisha bazawara bayan rasuwar mijinta Abdullahi ibn al-Harith al-Azdi, kuma ta musulunta tare da Abubakar radiyallahu ta'ala anha. Tana daga cikin as-sabiqat ila al-islam, mata da suka riga shiga musulunci na farko farko. To Ummu Ruman mahaifiyar na Aisha tana daga ciki, kuma ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, ta masa cappa, ko ta yi hijira tare da mijinta, ta yi hijira zuwa ga Madina, zuwa Madina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. An yi saɓani yaushe ta rasu, amma magana wacce take mafi kusa da daidai cewa ta rasu shekara ta 8 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha tana da ƴan uwa, amma wanda suke shaƙiƙi Daga cikin 'yan uwanta wanda suka fito ciki ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, shine Abdurrahman. Shine Abdurrahman. Daga cikin 'yan uwanta akwai Abdullahi, akwai Asma'u, wanda mahaifiyarsu Utaila bintu Abdul Uzza. Wannan Sayyidina Abubakar ya aure tun lokacin jahiliya, bayan ya musulunta ita bata musulunta ba, Sayyidina Abubakar ya rabu da ita. Yana daga cikin 'yan uwan na Aisha akwai Muhammad, akwai kuma Muhammad ɗin nan mahaifiyarsa ita ce Asma, ita ce Asma. Mahaifiyarta ita ce Habibatu bintu Kharija, wadda aka Sayyidina Abubakar ya bar mahaifiyarta da cikinta, aka haife ta bayan wafatin Sayyidina Abubakar. Na Aisha an haife ta shekara ta 5 bayan hijira. Allah ya ce minti 50 ka tsayar da ni. An haife ta shekara ta 5 bayan hijira. Wannan magana rajiha ta ce magana mafi ƙarfi, kuma an haife ta a gida na musulunci. Shi yasa take cewa, kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari, tana cewa: "Lam a'qal abawayya illa wa huma yadinani ad-din." Ban yi wayo na gane iyayena ba face suna kan addinin musulunci. Wato ta buɗe ido ta ga iyayenta musulmi, saboda haka ita bata san wani lokaci da ta ga iyayenta suna bautar gunki ba. Kaga kenan ita a cikin musulunci tsundum aka haife ta. Har ma tana cewa ba ranar da za ta fito ta faɗi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo gidanmu ba, ko da ya zo da safe ko da ya zo da yamma, bukuratan aw ashiyatan. Saboda haka na Aisha ta tashi a wannan gida, gida ne wanda yake akwai wadata. Mahaifinta ɗan kasuwa ne, sai na Abubakar ɗan kasuwa ne, sannan kuma gida ne wanda yake na karamci, gida ne na karamci. Ɗan kasuwa ne daga cikin manyan 'yan kasuwa a garin Makka, sannan kuma karimi ne, mutum ne mai kyauta, mutum ne mai taimako, mutum ne da ake sabo da shi, ake haba-haba da shi, kowa yana son sa. Sau haka za ka samu mutane koyaushe suna ƙoƙarin kusantarsa su samu alaƙa da shi. Ya kashe dukiyarsa maɗuɗiya mai yawan gaske wajen yaɗa addinin musulunci. Kowa ya karanta kissar hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina, da ya nemi ya kasance tare da shi a wannan lokacin, ya zai ga irin yadda sai na Abubakar da gidansa kacokam ɗungurungun gidan sai na Abubakar suka tashi suka ba da gudunmawa ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da sai na Abubakar za su yi hijira su koma Madina lafiya. Har ta kai yadda ya taimaka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da dukiyarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Ma li ahadin indana yadun illa wa qad kafaina ma khala Aba Bakr, fa inna lahu indana yadan yukafi'uhu Allah biha yawm al-qiyamah, wa ma nafa'ani malu ahadin qattu ma nafa'ani malu Abi Bakr, ولو كنت متخذا أحدا خليلا لاتخذت أبا بكر وإن صاحبكم خليل الله." Haka ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani wanda ya taɓa yi mana alkhairi ba mu saka masa ba, babu wani da ya taɓa mana alheri wanda ba mu saka masa ba sai Abubakar. Ce ya yi mana alherin da sai dai Allah ya biya shi ranar gobe kiyama. Annabi ya ce babu wani wanda dukiyarsa ta amfane ni kamar yadda dukiyar Sayyidina Abubakar ta amfani Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wai ya fi kowa kashe wa ma'aiki dukiya ba ne, ya kashe masa lokacin da ya fi kowane lokaci tsananin buƙata, lokacin da kowa ya guje shi, shi lokacin yake fitar da dukiyarsa yana taimaka masa. Saboda haka yake masa wannan kirari, yake cewa da akwai wanda zai riƙe shi badaɗayi, wato in ba shi matsayin hulla. Hulla shine ƙololuwar soyayya, tsololuwar soyayya kenan da babu wata soyayya sama da ita. To da akwai wanda zan ba shi irin wannan ƙololuwar soyayya ta ƙarshe, to da Abubakar ne, sai dai ni Khalilullahi ne. Saboda soyayyar da Allah subhanahu wataala yake wa ma'aiki da shi ma wanda ma'aiki yake masa, babu wani wanda zai iya samun wannan matsayi. Ya ce wa inna sahibakum Khalilullah, yana nufin kansa. Wannan hadisi yana cikin Musnad Imam Ahmad da Ibn Majah. Wannan shine Sayyidina Abubakar. In muka ce za mu yi doguwar magana a kansa, zai ɗauki Zai ɗauki lokaci. Aisha radiyallahu ta'ala anha ta taso a cikin irin wannan gida mai wannan tarbiya, mai wannan matsayi, gida mai albarka. Bata san wani abu wai shi shirka ba, bata taɓa sanin wani abu a gidansu wai su shirka ba. Sai da Abubakar yana cikin waɗanda suka shirka ta waye tun gabanin aiko ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kun san akwai wasu waɗanda aka samu tun a jahiliya, tun kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana saƙon da Allah ko Allah ya bashi saƙon da ya bashi na ƙarshe, su suka gane cewa bautar gunki aikin banza ne, suka yi watsi da bautar dinki. Daga cikinsu akwai Sayyidina Abubakar, kuma yana daga cikin waɗanda ba su yi ta'amuli da giya ba tun a jahiliya. Saboda haka ta taso gida mai tsarki, gida mai tsarki, gida na daraja, gida na karamci, gida na ilimi. Saboda haka ta zanto wato abin da ta zama. Sannan kuma ƙarshe ta zo ta auri ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Ta auri Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ko ma'aiki ya aure ta tun kafin hijira, tun gabanin hijira, lokacin tana shekara 6, kuma ta tare a Shawwal bayan hijira tana shekara 9. Wannan ita ce da kanta take ba da wannan labarin, ba wani ne yake ba da labarin ba, ballantana a ce bai riƙe labarin yadda yake ba, ko a tuhumi gaskiyarsa, ko a ce ƙarya yake. Babu, ba a ita da kanta ce take cewa tazawwajani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li 6 sinin wa bana bi wa ana bintu 9 sinin. Nabi ya aure ni ina shekara 6, ya kuma tare da ni ina shekara 9. Annabi sallallahu alaihi wasallam gabanin wannan yayi mafarki, yayi mafarki. Mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa gaskiya ne. Abin da Allah ya nuna musu a mafarki haka yake. Yake cewa na Aisha, kamar da yake cikin Sahihain, an nuna min ke a mafarki, an nuna min ke a mafarki har sau 3. Kwanta bacci a nuna min ke, in kwanta bacci a nuna min ke har sau 3. A lokacin mala'ika ya zo da ke da hotonki a cikin wani kyalle na alhariri, da na buɗe, ina buɗewa sai na ga hotonki ne. Da Nabi sallallahu alaihi wasallam ya san ta tunda yar ɗan uwansa ce, yar abokinsa ce sai na Abubakar. Da ya buɗe sai aka ce da shi, hadhihi imra'atu, mala'ika ce wannan ita ce matarka. Sai ya ce, in yaku hadha min indillahi yumdihi, in dai daga Allah ne wannan abin zai zartar da shi. Wannan mafarki mai albarka, wato bayansa ne aka nema wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ya aika aka nema masa auren Nana Aisha tana karama, bayan rasuwar Nana Khadija ummul mu'minin radiyallahu ta'ala anha. Kamar yadda nan ma Nana Aisha ita da kanta ta ba da labarin yadda al'amarin ya kasance, saboda a wurinta wani abu ne da ba za ta manta ba, saboda zikriyat ne, da abin da yake a wajenka yana da muhimmanci, kakan sa shi a diary ɗinka wanda ba za ka manta da shi ba. Duk sanda aka ce ka ba da tarihinka, to yana daga cikin abubuwa muhimmai da za ka ambata. Take cewa yayin da Nana Khadija ta rasu, Khawlatu bintu Hakim ibn Umayya, matar Uthman ibn Maz'un, ta zo ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce, ya Rasulullah, ala tatazawwaj, sai zai hana kai aure? Sai ya ce, wa zan aura? Sai ta ce, in shi'ta bikran wa in shi'ta sayyiban, in kana so ka auri budurwa, in kana so ka auri bazawara. Sai ya ce, to wace ce budurwar, wace ce bazawarar? Sai ta ce da shi, budurwar bintu ahabbi khalqillahi ilaik, yar wadda ka fi so cikin halittun Allah, ita ce Aisha bintu Abubakar. Ita to wace ce bazawarar? Ce bazawarar ita ce Sauda bintu Zam'a. Ce ta yi imani da kai, ta bi ka sau da kafa kan wannan addinin da ka zo da shi. Sai Annabi ya ce, to ki je ki yi magana ta a wajen su. Ta je ta shiga gidan Sayyidina Abubakar, ta samu matarsa Ummu Ruman, mahaifiyar na Aisha. Ta ce da ita, ya Ummu Ruman, ai Ummu Ruman, take cewa alheri fa da albarka sun shigo muku gida.
Alheri da albarka sun yi muku sallama gida. Sai ta ce menene kuma? Sai manzon Allah ne ya aiko ni sallallahu alaihi wasallama in nema masa auren na Aisha a wajen ku. Sai ta ce to dakata, jira jira Abubakar ya dawo, wato mahaifinta. Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya dawo, yana shigowa sai ta ce da shi alheri da albarka fa sun shigo mana gidan nan. Sai ce menene? Sai ta ce manzan Allah ne ya aiko ni, ta Khawla kenan, ce manzan Allah ne ya aiko ni in nema masa auren Aisha radiyallahu anha. Sai na Bakar ce ta kwada ce da shi, ai ita yar dan uwansa ce. A jahiliya suna da wannan, in kana da abota da mutum ya zan abokinka na kud da kud, ba za ka aure yarsa ba. Ce ai yar dan uwansa ce, za ta dace da shi. Sai ta ce zan je in gaya masa. Ta je ta gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ce ki je ki gaya musu cewa shi dan uwana ne a musulunci. Yace anta akhi fil islam wa ana akhuka wa ibnatuka tasluhu li. Kai dan uwana ne, ni dan uwanka ne a musulunci, yarka ta dace da ni. Saboda haka nan da nan da yana Abubakar bai yi wata wata ba sa aka daura wannan aure, tana yar shekara 6. Wannan yana na cikin Musnad Imam Ahmad, yana na cikin Al-Mu'jam al-Kabir na Tabarani da Al-Mustadrak na Hakim. Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ba mu labari daki daki, wato yana daga cikin abin da mai karanta tarihin da Aisha zai gani, abubuwa da yawa da suka faru da ita ta kiyaye su, kuma ita ba da labarin su daki daki. Wannan abubuwan da muke karantawa duka ita ce da kanta take faɗa, har ma yadda aka nemi aurenta ta ji labarin gashi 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 ita ke bayarwa. Kuma don me? Saboda abin alfahari ne a gurinta irin wannan labarin. Ta yaya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son ta, ta yaya Allah subhanahu wataala ya hada wannan aure, abin alfahari ne a wajenta. Aka aure ta tana ƴar karama, bata tare ba sai bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ta tare lokacin tana shekara 9. Lokacin da aka ɗaura aure, mahaifiyarta Ummu Ruman ta ƙagara na Aisha ta girma ta ɗan yi jiki saboda a kai ta gidan mijinta. Saboda ce ta ce kanat ummi Ummu Ruman tu'alijuni lis-sunna, tana bani abubuwa da zan yi ƙiba. Ta ce haka dai ta yi ta yi ta yi ta yi, ban yi ƙiba ban yi ƙiba ba. Fa mastaqama laha dhalika hatta akaltu al-qitha'a bir-rutab, sai da na haɗa gurji da dabinon rutab ina ci sai na yi ƙiba. Saboda haka wannan mahaɗi ne na ƙiba, amma ban sani ba ƙibar 'ya'yan Hausawa ko kuma ƙibar 'ya'yan Larabawa. Kai kanka je ba lalle ne kai yarka ta ci ta yi ƙibar ba. Sai ta ce fasamintu ka ahsana sumna, na yi ƙiba ƙiba mai kyau, ba fa ƙiba ta lukuta ba ta buleliya, a ƙiba mai kyau, ba ƙiba na ta dai jiki. Tunda za mu ga cewa gaba tana faɗar cewa sun yi guje tsere ta da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya tsere abin nan ta tsere masa. Sai bayan lokaci ta ci abinci ta girma ta yi ƙiba, annabi ce zo mu sake yin tsere, sai ya tsere mata, ce hazihi bitilka. Kaga ya nuna waccan ƙibar ba wai ita ce ƙiba ta buleliya lokuta ba. Saboda haka aka kai ta gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama wa ma'aha wa lu'abuha ma'aha, kayan wasanta da yan kayan wasanta aka kai ta gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ke nuna maka yan shekarunta. Duk wanda yana zama martani ne ga waɗanda suke ta ƙoƙarin ƙaryata shekarun da na Aisha lokacin da aka aure ta. Annabi kan zo ya same ta da yara suna wasa, sa'anninta, ƙawayenta. In sun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai su ruga su ɓoye, ita kuma sai ta zauna. Daga baya sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku fito, ku fito, ya fito mata da su saboda su ci gaba da wasan su. Tana da wani doki mai fuka-fiki. Nabi yake cewa wannan fa tace doki ne, doki da fuka-fiki. Ta ce baka ji labarin doki Annabi Sulaiman ba, an ce yana da fuka-fiki ba.
To akwai bayani da yawa da yawa da ya danganci aurenta da shigarta gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ta yi rayuwa tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ta kasance tana yin dukkan wani abin da zai faranta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da ƙarancin shekarunta a cikin matansa, amma tana daga cikin waɗanda aka kiyaye cewa ta yi ƙoƙarin abin da za ta yi, ta yi abin da zai faranta wa manzo sallallahu alaihi wasallam. Tana ƙoƙarin ta ga cewa bai ga wani abin da zai ɓata rai a kanta ba. Daga cikin irin maganganunta tana cewa dakhala alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana annabi ya shigo inda nake, sai ya ga na sa 'yan hannu, na sa awarwaro min warik na azurfa. Sai ce, ya Aisha, me wannan kuma kika sa? Sai ta ce, sana'tuhunna atazayyanu laka ya Rasulullah, ni na yi su da kaina dan in sa in yi maka ado, in yi maka ado ya Rasulullah. Tana daga cikin mata waɗanda take yi wa, tana daga cikin waɗanda suke wa mata nasiha da cewa su kasance masu kula da kwalliyarsu da adansu ga matansu, ga mazajensu. Tana cewa in kana laki zawjun fastata'ti an tanza'i muqlatayki fatada'iha ahsana mimma hiya faf'ali. In kina da miji kika ga zaki iya ce ƙwayar idanki ko ƙwayoyin idanki ki sake zara su yadda za su ƙara kyau don mijinki ya ganki da kyau, to ki haka. Ƙarewar kwalliya kenan, da zaki iya cire ƙwayar idanki ki sake mata gurbi, ki sake mata ajiya, zai zanto kin ƙara kyau, to ki yi wa mijinki irin wannan. Wannan yana cikin tabaqat da Ibn Sa'ad da sanadi ingantacce. Tana da wata riga da take sawa mai tsada, kuɗinta a wancan lokacin dirhami 5, dirhami 5 a lokacin kuɗi ne. Saboda kyanta, mata ma in za a yi wa mace biki, za a kai yarta gidan mijinta, sai a zo a ara, a ari rigarta a sa mata don ta je tana ba da sha'awa. Na rigar da na Aisha ake ara, kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari, hadisi yana cikin Sahih Bukhari. Tana da abun wuya da take ado da shi, wani abun wuyan ma daga na ƙasar waje ne, cikin ƙasar Yaman, kamar abin wuyanta na Jiz'i Zifar. Zifar wani guri ne a Yaman, daga can aka kawo abin ta saya, wanda shine ma lokacin da ya faɗi har aka abin da ya faru na qissatul ifk, kagen da aka yi mata. Tana yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hidin dumu a gida, dukkan wasu bukatunsa tana da so ta ga cewa ta tsaya da su, har ta asuwakinsa da yake asuwaki da shi, annabi in ya aje sai ta ɗauka ta je ta wanke shi. Wani lokaci takan taje masa kai, yana cikin itikafi ma ya maiƙo masa, ya maiƙo kansa ta wundo ta taje masa kai, wanda yake nuna maka yadda take kula da shi. Tana sa masa turare da hannunta. Duk wani abin da zai sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya huta ya ji daɗi, Aisha radiyallahu ta'ala anha tana yi. Ya muga kissar ta lokacin da aka samu kai wai mintin nan na bai cika ba.
Ina duba. Ina duba.
Kai ba wani da yaudara ta zaka yi.
Ina duba.
Ko yan social media, idan minti 50 ya yi kuɗai da ni. In muka ce wannan zaɓe ba zai ƙare ba. Minti nawa ne?
48.
To, na kusa cinyewa shi.
A wani hada mukaddima ta ne.
Adam kadima ka lissafa?
Eh, amma yanzu kana da minti 12.
A lokacin da suka fita tare da annabi sallallahu alaihi wasallama a wani yaƙi, har ya zanto abin wuyanta ya faɗi, an tafi nema lokacin sallah yayi babu ruwa, ya zanto sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam sun rasa yadda za su yi, suka dawo cikin damuwa. Aka saukar da ayat taimama, aka saukar da ayar da ta yi magana akan taimama. Wannan lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da wasu sahabbai Sun zauna jiran su, jiran waɗanda suka je su nemo abinda Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha tabbatar na abin wuyarta. A lokacin sai suka zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ɗora kansa akan cinyarta, sai bacci ya ɗauke shi. Sai da Abubakar ya zo a fusace, saboda duk a sanadiyar ƴarsa gashi an zo ba a tafi ba har lokacin sallah kuma an rasa ruwa. Saboda haka sai ya zo a fusace, Annabi yana kan cinyarta yana bacci, ya yi fulo da cinyarta yana bacci. Sai da Abubakar yana faɗa mata, yana zungurinta, yana tsikarinta da hannu. Ta ce ina jin zafin tsikarin, amma saboda ka yi wani motsi Annabi ya tashi da ta daurewa. Wannan yana nuna maka yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake a wajenta, da yadda take son ta ga cewa bai shiga cikin wani yanayi da ba zai masa daɗi ba. Kamar yadda muka faɗa a baya, ta taso a gida na wadata, mahaifinta yana da cikin manyan attajirai a Makka, saboda haka ba gida ne da ake rashi ba. Haka nan bayan ta yake aure Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi bai rasa ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda kuka sani, duk abin da ya zo hannunsa rabawa yake. Saboda haka ba wai a talauce yake rayuwa ba, amma kuma baya barin komai, duk abu ya shigo hannunsa sai ya tafi. Saboda haka ita da kanta ke cewa wani lokaci sai mu kwana 3 ba ɗora tukunya a gidanmu ba. Me kuke ci? Ta ce al-aswadan al-ma'u wat-tamr, ruwa da dabino, ruwa da dabino shine abincin. Kwana 3 suna cin ruwa da dabino, ba dan babu ba, saboda duk abin da ya shigo ya bayar. Wannan ɗabi'ar ta tasirantu da ita a rayuwarta, ita ma ta kasance ba ta bar komai, duk abin da ya shigo hannunta a nan take za ta rabar. Lokaci ba zai bai mu ba mu shiga wannan ɓangaren, amma dai daga cikin ɗabi'ar ta kenan, ba ta barin wani abu ya zauna a hannunta. An ba ta kuɗi mai maɗuɗin yawa, ana ba ta shi a lokacin Mu'awiya ibn Abi Sufyan shi ya aiko mata shi, ana aiko mata wannan kuɗin nan da nan ta yi ta aika yaranta, kai gidan wani, kai gidan wani, kai, sai da suka ƙare. A lokacin wata daga cikin yaranta take cewa ai da kin ɗan bar wani abu mun sayi abin da zaki buɗe baki da shi, lokacin tana azumi. Ta ce to ai da kin tuna mu, da za mutum da yake azumi ya manta zai buɗe baki, wanda yana nuna maka cewa duk wannan baya gabanta. Ta ce ai da kin tuna mu, da sai mu ɗan rage wani abu ki je ki so mana yar kankana da za mu sha. To wannan ɗabi'ar daga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam takwas, saboda ba su saka yi kwana 3 ba kunna wuta idan ba. Innama kana aishuhum al-aswadan ko al-aswadan at-tamr wal ma. Tana cewa ma akala alu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aklatayn fi yawmin illa ihdahuma tamr. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su ci abinci sau biyu ba, su ci su kuma ci face ɗaya daga cikin cimar dabino ne, ɗaya daga cikin cimar dabino ne. Daga cikin ƙissa tsarifa ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama tare da Nana Aisha, Anas yake ba da labari, hadisi yana cikin Muslim. Annabi yana da wani makoci mutumin Farisa, mutumin Iran, amma ba ɗan Shi'a ba. Sahabi ne na Iran. Sai ya zo samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, ina maka da'awa, wato ina kiran ka ka zo mu ci abinci a gidana. Annabi yana tare da Aisha radiyallahu anha zaune. Sai Annabi ya ce wa hazihi, tare da wannan, ba ni kadai ba, za mu zo mu biyu. Kun san haka ka'idar da'awa take, gayyata, in ba a gayyace ka ka je gayyar soɗi. Ka ce ya za a yi ba zan je ba, bayan kuma abincin da na talaka ne, a'a sai ya gayyace ka. Saboda haka sai ya ce wa hazihi, ya nuna Nana Aisha. Sai ba Farisan ne ya ce la, a'a kai kadai nake so ka zo. Manzo Allah ya ce a'a ni ma ba zan je ba. Ya koma sai sake dawowa, ya Rasulullahi gayyatar nan dai. Annabi ya ce to ni ma fa wa hazihi, tare da wannan. Ya ce la, a'a ni kai kadai. Annabi ya ce to ni ma la. Ya tafi ya sake haƙuri ya dawo, ya Rasulullahi Na shirya maka abinci. Uzurin da za mu masa, wataƙila yana ga ɗan abincin kaɗan ne, ba zai ishe su su duka ba. Saboda haka shi dai ya fi damuwa manzo Allah ya zo ya ci shi kaɗai, ya ci ya ƙoshi, kai ya zo da wani abincin ya kasa musu, shi kuma ya so ya ƙosar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce a kai kaɗai za ka zo. Annabi ya ce wa hadhihi, shine ya ce na'am, eh to na yadda. Saboda haka suka fita suka kama hanya shi da na Aisha har suka zo gidan mutumin nan suka ci abincinsa. Wannan yana nuna maka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake tare da na Aisha lokacin da ya rashin lafiya. Sai lokacin da ya rashin lafiya sun damu, sun matansa sun je na koyaushe yana tambaya aina ana gadan, aina ana gadan, gobe a gidan wa take cikin mata nan. Suka fahimci yana nufin gidan Aisha radiyallahu ta'ala anha, dan duka matan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun san irin ƙaunar da yake wa Aisha, duk sun san wannan. Kai ba su ba, hatta mutan gari sun sani. Sayyidina Umar lokacin da ya ji labarin cewa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna musayin yawo da shi, bayan haka ta faru da matarsa, ya nuna mata yaushe kowa koyi mijinku yana magana kuma kuna maida masa martani. Ta ce kai kai kuma a suwa manzo Allah ba ana yin haka gidansa. Ta ce manzo, ce manzon Allah, ce manzon Allah mana. Ɗayar su ma sai ta yi fushi da shi, ta yi ni ba ta masa magana, ya bata mata rai. Ya ce manzon Allah ba sa tsoron Allah ya fushi da fushin annabinsa? Wato su yi fushi da annabi, shi ma annabi ya yi musu fushi, Allah ya bi fushinsa. Nan da nan sai ya ruga, saboda isa tana can Hafsa, ita ya kwankwasa gida ya je ya samu Ummu Salama da farko, ya ce haka kuke, ita ce haka biki. Ya je wajen Hafsa ya ce haka kuke yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai yana magana kuna mai masa. Ta ce ƙwarai, har ma ɗayan ma sai ta fushi ya ki masa magana. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kun halaka kun taɓe, ba kwa tsoron Allah ya fushi da fushin annabinsa. To shine yake gargaɗin ƴarsa, yake cewa kada wannan wacce take kyanta yake ruɗatta a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ruɗe ki, ki riƙa kwaikwayon abin da take yi. Ka san da Nana Hafsa da Nana Aisha group ɗaya ne. Gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam group biyu ne, akwai group na Nana Aisha da Hafsa, akwai group na Zainab bintu Jahsh da ita ma nata mutanen, akwai kuma ƴan ba ruwanmu su ne irin su Ummu Salama, su neutrals ne. Shi yasa Al-Hafiz Ibn Hajar yake cewa wa ahabbaha hubban shadidan kana yatazaharu bihi, yana son ta so mai tsanani kuma yana bayyana haka. Shi yasa hadisin Abdullah ibn Amr ibn al-As lokacin da ya tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam man ahabbu an-nas ilay, qala Abu Bakr, qala min an-nisa, qala man ahabbu an-nas ilay, qala Aisha, qala min ar-rijal, qala abuha. Ya tambaye shi wa ka fi so cikin mutane, Annabi da ya tashi bashi ansa kawai sai ce Aisha. Ce a'a, cikin maza nake nufi. Sai ce babanta. Saboda haka duk sun san wannan. Shi yasa Sayyidina Umar, kamar yadda ke cikin Bukhari da Muslim, yake cewa ya bunayya la yaghurrannaki hadhihi allati a'jabaha husnuha hubbu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam iyaha. Yana nufin na Aisha, saboda irin sanda matansa suka san yana yi wa Nana Aisha Sauda bintu Zam'a lokacin da ta manyanta, sai take jin tsoron kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam zai sauke mata, sai take cewa ta yi wa Nana Aisha kyautar kwananta. Saboda haka Nana Aisha, sauran mata Annabi suna da kwana ɗaya ɗaya ne, amma Nana Aisha tana da kwana biyu, kwananta da na Sauda a matsayin kwananta duka. Mace ce mai ibada, mace ce mai yawan ibada, kuma mai yawan tsolul qunut. In tana sallar nafila sai ka ji ka shigo kana jiranta sai ka gaji da zama saboda yawan ibadarta. Alqasim ibn Abdurrahman ibn Abi Bakr dan uwanta yana cewa kuntu idza gadawtu abadan bi baiti Aisha usallimu alaiha faqadimtu yawman fa idza hiya قائمة تسبح وتقرأ فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم وتدعو وتبكي وترددها.
Ce wata rana nakan yawan zuwa ina gaishe da Nana Aisha saboda ammarsa ce. Ya ce wata rana sai na je na same ta tsaye tana tasbihi, tana karanta, wato tana sallah, tana karanta wannan ayar, tana kuma ta maimaitawa, famanna Allahu alaina wa waqana azabas samu. Tana addu'a, tana kuka, tana maimaitawa. Yace fa qumtu hatta malaltu alqiyam, fa dhahabtu ila as-suq li hajati, thumma raja'tu fa idha hiya qa'imatun kama hiya tusalli.
Allah.
Na gaji da zama, na gaji da zama, ta kare sallar nan, mu yi maganar da za mu yi, in gaishe ta in tafi, ba ta gama ba. Ƙarshe na tafi kasuwa, na je na gama biyan buƙata ta a kasuwa, na dawo na kuma samun ta tsaye tana wannan sallah. Wannan Ibn Rajab a cikin littafin Fathul Bari da Ibn al-Jawzi a cikin Sifatu Safwa sun ambaci wannan. Abdullahi ibn Abi Musa al-Ash'ari, Abdullahi ibn Abi Musa al-Ash'ari yana cewa wani Mudrik ko Ibn Mudrik ya aike ni zuwa wurin Aisha radiyallahu ta'ala anha in yi mata wasu tambayoyi. Sai na zo na same ta tana sallar walaha. Sai na ce to bari in zauna har ta gama. Faƙalu, mutanen da ya samu a gurin sai suka ce da shi haihata, ne zama kai haihata, fafau babu rana, za ka daɗe kana zama saboda tsayuwa da ruku'u da sujjada da sauransu. Aisha radiyallahu ta'ala anha mace ce mai kyauta da yawan sadaka. Akwai gidanta da ta sayar da dirhami 100,000, a wata ruwa ma dinari 100,000. Sannan gaba ɗaya ta bi talakawan da suke unguwar gaba ɗaya da ta rabe musu wannan kuɗi. Har Abdullahi ibn Zubair ya mata faɗa a cikin maganar da Abdullahi ibn Zubair ɗan ɗan uwanta ne, yaro ne kuma ƙarami a lokacin, amma yake mata faɗa, yake cewa mun kusa mai miki hajaru, mu hana ki taɓa kuɗinki. Ta yi fushi da shi, bai samu kansa ba sai da ya kama kafan gwiwa da wasu suka je suka lallashe ta, sannan ta yadda ta yi masa magana. Gaba ɗaya ta ɗauke masa wuta. Yaya? Saboda ta ɗauki dukiyarta ta yi sadaka har ta gaya mata wannan magana a matsayinta da uwarsa. Yake cewa ra'aituha tasaddaqu bi 70,000 wa innaha la turaqqi'u janiba dir'iha. Na ganta tana ba da sadakar dirhami 70,000, ta ɗauka ta ba da sadaka, amma rigarta da maho da faci a jikin rigarta. Mu'awiya ya taɓa aiko mata da kilada, abin wuya, kuɗinsa 100,000, amma ta ɗauka ta rarraba wa sauran matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam abokan zamanta. Wanda yana cikin Musannaf Ibn Abi Shayba. Abdullahi ibn Zubair yake cewa ma ra'aytu imra'atayn ajwada min Aisha wa Asma. Ban taɓa ga mutane guda biyu, mata biyu masu kyautar Aisha da Asma'u ba. Yace amma da bambanci kyautar su. Amma Aisha fa kanat tajma'u shay'a ila shay'i hatta idha ijtama'a indaha qasamat.
Allah.
Aisha tana tattara abu kaɗan kaɗan kaɗan, in ya taru yayi yawa sai ta rabe. Amma ita Asma'u duk abin da ya zo hannunta ba ta bari sai ya kai gobe. Wannan yana nan cikin Al'adabul Mufrad. Lokaci ba zai ba mu dama ba mu ci gaba da magana akan Nana Aisha, kamar yadda na gaya muku sha kundumci. Kun ga ba mu zo magana falalatta ba. Falalatta da aka ji daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da cewa kaɗan daga cikin abin da muka faɗa wani abu na falalatta daga bakin manzo Allah ya bayyana, amma dai akwai hadisai musamman da aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama na falalar Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Ba mu samu, ba mu da lokacin da za mu faɗi wannan, amma suna nan da yawa. Ba mai magana akan ilimin ta ba, tarin ilimin da ta tara da irin yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka amfana da ilimin ta ba. Manyan sahabbai suke aikawa Annabi, suke aikawa na Aisha idan wani hadisi ya rikice musu, su aika mata dan ta gaya musu abin da zai fitar da su daga rikici. Wannan yana nan da misalansa suna nan da yawa. Da fatawa a lokacin Sayyidina Abubakar, lokacin Sayyidina Umar, tana da cikin masu fatawa, kuma tana ɗaya daga cikin waɗanda suka fi kowa ruwayar hadisi. Mutanen nan bakwai da ake cewa al-muksiruna, da Aisha tana cikin su, dan tana cikin ma uku na farko, huɗu na farko, tana cikin su.
Ta ruwaici hadisai ko an ruwaici hadisai nata 2000, wanda yake cikin Musnad Baqi ibn Makhlad, 2200 ainihin da goma. Wannan duka daga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. To shi kansa wannan wani janibi ne mai faɗin gaske, magana akan iliminta da abin da ta sani. Saboda haka ita ce a'lamu nisa'il ummati alal itlaq.
Allahu
Duk al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba matar da ta kai na Aisha ilimi, babu matar da ta kai na Aisha ilimi. Wannan magana ce da aka yi ittifaki a kanta. Ata ibn Abi Rabah yana cewa hiya a'lamu an-nas wa afqahu an-nas. Ita ce tafi kowa ilimi, ita tafi kowa sanin shari'a. Wannan babban malami ne cikin manyan almajiran makaranta Abdullahi dan Abbas yake faɗar wannan maganar. To wannan shi ma janibi ne mai faɗin gaske, sanar da gwagwarmayarta wajen tabbatar da adalci, musamman irin jagorancin da ta yi na taga cewa an hukunta waɗanda suka kashe Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu, da abin da ya kai har aka yi yaƙin Waqatul Jamal, aka yi yaƙin Jamal, wanda ita ce akan tsaye akan haƙumin. Sannan a ce za a yi magana akan alaƙarta da sauran dangin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Tana da kyakkyawar alaƙa da Sayyidina Ali da na Fadima da sauran 'ya'yan ma'aiki, 'ya'yan na Fadima, Hassan da Husaini. Tana da kyakkyawar alaƙa da su, ba kamar yadda mabiya addinin Shi'a suke yayatawa ba, cewa ba ga miciji, ba zaman lafiya, ba ƙaunar juna a tsakaninsu. Ba haka ba ne. Wani abin ma a cikin littattafansu duk sun tabbatar da haka. Amma duka wannan wani abu ne wanda a lokaci ba zai ba mu dama mu ambace shi ba. Wanda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada, na kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari muhabara qayyima daga bakin malami uban malamai, ko kuma malami malamin malamai, Farfesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Allah ya ƙara mu rayuwa albarka. Gabanin in juya abun magana zuwa ga babanmu Sheikh Aminu Ɗan Tsoho mai taliki, ina so in ƙara bayyana ƙaunar mutanen Zaria game da ilimi. Farfesa, mutanen Zaria suna ƙaunar ilimi kuma suna ƙaunar masu ilimi. Na tabbatar da masallacin nan ya kusan ya cika tun da azahar saboda ƙaunar ilimi. Na san iya ƙoƙarin da muka yi da gwagwarmayar da muka yi kafin Farfesa ya zo. To ina son in haɗa harshe na da nau. Muna sane da nauye-nauye da ke tare da Farfesa. Ina ma a ce irin majalisin nan na Kano da ake yi duk wata sau ɗaya, ina ma a ce za mu same shi a Zaria. Wallahi da mun so haka. Idan kana karanta littattafan Farfesa, wallahi za ka ɗauka littattafan ƙudama ne, za ka ɗauka littattafai ne na malaman da suka rayu shekara 700-800. Na ƙara. To wala ya ce in ba da mai taliki ya taliki. To ya ba son Farfesa ya dawo. To saƙon ya isa insha Allah. Zan miƙa abin magana ga babanmu mai girma Shamakin Zazzau, wanda yake shi ma ba kan wallasa ba ne. Duka rayuwar ta ƙare a fagen ilimi. Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Sai dai mai girma Shamaki ya ce shi ba zai yi taliki a fefar malam ba. Na ce to dai zo ya sanya albarka. Da haka za mu saurari kalmomin sanya albarka daga bakin babanmu kuma malaminmu jagoranmu Sheikh Aminu Ɗan Tsoho Shamakin Zazzau. Wal yatafaddal mashkuran ma'jura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا الصواب وجنبنا الأخطاء. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda shugaban zama ya faɗi, na ce ba wani ta'aliki da zan yi, amma zan maganganu ne guda uku kawai. Magana na farko ko magana ta farko, ina godiya ga wannan mu'assasa idan da kasancewa na almajiri ɗalibin ilimi daga dacewan ta gayyace ni in riƙa zuwa wannan zama da ake yi, kuma in zauna cikin iyaye na manyan malamai, in zauna a cikinsu don in amfana da abin da ake yi. Ina godiya ga wannan mu'assasa. Sai magana na biyu ko magana ta biyu, wannan kujera ta yau ba kujera ta bace, umarni ne aka bani. Kujerar shugabana ne mai girma Madakin Zazzau, Malam Muhammadu Maniru Jafar. Yau shi ya kamata ya zauna a wannan kujera, amma da luran tafiya ya tafi umara bai dawo ba. Ya umarci shugaban zama da a gaya mani in zo yau. Ɗan saƙon da ya gaya mani yana nan nan ce ba zan iya zuwa ba, domin ranar ma da aka ce ina zulumin zuwa, an ce Jack Dr. Jamilu shi zai tare da shi a ranar, ina zulumin zuwa. To kuma an ce gashi yau Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo zai zo, ya zan iya zama tsakaninsu? Gaskiya na firgita da wani, amma tunda umarni ne na shugabana, dole in taso in taho. Shi kuma ya alƙawarin Allah ya kama ranar rufewa, in ya dawo zai zo a ran nan. To wannan hula da nake kai na Madakin Zazzau ne, Allah ya ƙara masa yadda, Allah ya saka mashi da alkhairi. Magana ta ku ta ƙarke, godiya nake ga iyayenmu malamai da suka karantar da mu a wannan wuri tun farawa har zuwa yau, har kuma zuwa ƙarshe. Muna godiya da abubuwan su karantar da mu, Allah ya saka musu da alhairi, kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da aka karantar da mu, kuma shi amfane mu a rayuwar duniyar lahira baki ɗaya. Wannan shine bayanin da zan yi. Allah ya saka mu kowa da alhairi, yana kowa zo lafiya, ana mai da kowa gidajen sa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari jawabin mai girma Madakin Zazzau, wanda mai girma Shamakin Zazzau Shek Aminu Dan Tsoho ya yi a madadin madaki. Muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Wani balaraban ƙauye ya hangi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗaga sauti, sai aka zungure shi, ta yaya kake irin wannan a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam? Sai ya ce, almar'u yuhibbul qauma walamma yalhaqu bihim. Sai manzo Allah ya ce, almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyamah. Farfesa, duk abin da ka ji mun ambata, wallahi soyayya ce ta cikin zuciya, daga cikin ƙoƙon zukatanmu muka yi. Na san inda za a ba da dama, to abubuwan da kunnenka zai ji suna da yawa. Cikin abin da ya bani sha'awa, mafi yawancin waɗanda suka yi muƙala a gurin nan sun zo yau. Kai, duk waɗanda suka rage za su yi muhabara a gurin nan yau sun zo. Ma'ana duk kwanakin da suka rage, manyan malamai ko kuma 'yan uwa malamai ko kuma 'yan uwa ɗaliban ilimi, yau duka sun zo don su bayyana ƙauyensu da ainihin Farfesa. Allah ya saka da alkhairi. Wannan uwa tamu na Aisha radiyallahu ta'ala anha wa ardaha, mun ji tsakure daga cikin rayuwarta. Allah ta'ala ya nuna mana wani lokaci Farfesa ya zo ya kalli wata juzi'iyya, wani ɓangare na rayuwar na Aisha ya ɗaura. Allah ya cika idanunmu da tozali da wannan alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Cikin tarifin da ya kamata in yi, Farfesa mutum ne adibi. Ya ce na kuma dawowa, dole in dawo.
To, zan gayyaci ɗaya daga cikin masu adabi, ɗan uwa Dr. Hamza Aliyu Sakawi, don ya zo mana da wasu 'yan baituttuka waɗanda suke da alaƙa da wannan zama namu mai albarka. Dr. Aliyu Hamza Aliyu, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله, da sunan Allah, mahalicin ruwa mai kifaye, mahalicin aljan da mutane, tsuntsaye, ƙwari, giwaye. Tsira har da amincin Allah ga jakada mai kyan halaye. Ke Zazzau, godewa Allah sai ni'ima take mai banƙaye. Al-Islah ni'ima ce babba ga mutan birni da mutan ƙauye. Shehu Shu'aibu yana jan aiki na karantar mana duk 'ya'yaye, manya, yara ƙanana, har ma tsofaffi, manya da uwaye. Sai kuma yau ga mako babba na uwaye manyan mataye, mako na Ummahatul Mu'mini, tarihinsu da kyan halaye. Yau dai tarihin manya ne. Aisha ja gaba gun mataye, babban goro magogin ƙarfe, babban goro magogin ƙarfe. Yau maganar da akwai banƙai. Yau ranar rijiyar ilimi ce, farfesan ilimi wayayye. Ya Allah, kare farfesa daga sharrin makiya wawaye. To sai kuma na ari wata yar an abiyar daga Mutanabbi na yafa wa farfesa, amma ita wannan waƙar ba a yin ta a zaune, sai a tsaya. Cikin 'yan takaitattun lokuta nake cewa: أعذر العواذل حول قلب التائه، وهوى الأحبة منه في سودائه، يشكو الملام إلى اللوام حره، ويصد حين يلمن عن برحائه. وبمهجتي يا عاذلي الشيخ الذي أسخطت كل الناس في إرضائه. وبمهجتي يا عاذل الشيخ الذي أسخطت كل الناس في إرضائه. إن كان قد ملك القلوب فإنه شيخ الحديث بجرحه وثنائه. إن كان قد ملك القلوب فإنه شيخ الزمان بأرضه وسمائه. الشمس من حساده، والنصر من قرنائه، والسيف من أسمائه. أين الثلاثة من ثلاث خلاله من نوره وإبائه ومضائه؟ مضت الدهور وما أتينا بمثله، ولقد أتى فعجزنا عن نظرائه. أأحبه وأحب فيه ملامة، إن الملامة فيه من أعدائه. أنا مشتاق أيها الناس، أنا مشتاق.
وأنا كذلك.
لا تعذل المشتاق في أشواقه حتى يكون حشاك في أحشائه. لا تعذل المشتاق في أشواقه حتى يكون حشاك في أحشائه. والعشق كالمشتاق يعذب قربه للمبتلى وينال من برحائه. من لابن فوديو أنت ثانيه لنا في علمه وجهوده ووفائه. من لابن فوديو أنت ثانيه لنا في وقع تأليفاته وبقائه. من لابن فوديو أنت ثانيه لنا في صدعه ورسوخه ولوائه. إني دعوتك للحديث بزاريا، فليهن كل بززقي بلقائه. إني دعوتك للحديث بزاريا، فليهن كل بززقي بلقائه. أهلا وسهلا شيخنا في زاريا, فأقم بزاريا عرضه وفضائه. طب شيخنا بمقامه من فوقه أو تحته وأمامه وورائه. والسلام عليكم ورحمة الله.
Assalamu alaikum. Kun san kamar yadda ake cewa an fita daga gonar shari'a, min shari'a ila shi'ri, wa a'zabu shi'ri akdabu. Waƙar da tafi kowace daɗi ana wacce aka fi yin ƙarya. Allah ya gafarta masa.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan kaɗan kenan daga ƙauna da soyayya wanda aka iya ambatawa a nan. Wallahi muna ƙara nuna ƙaunar mu malam. Allah ya ƙara ma rayuwa albarka, Allah ya saka da alkhairi. Ba dan da ba wallahi da sa wasu daga cikin malamai ko ƴan uwa sun sanya albarka, amma dai duk da haka a yi haƙuri, na san ko mun gaji. Ai malam yana da lacca gobe, in gari ya waye ai ba zai iya lacca gobe ba. Dr. Jamil Muhammad Sadis, zan baka minti 2, ba buƙata. To dakta ya ce to bismillah. Eh? Wato haɗuwa ce mai tsada, ba sauran da za ta maimaitu ba. Haɗuwa ce mai tsada, ba sauran da za ta maimaitu ba. Na'am.
Ya kai minti nawa? Ya ce na sai domin malam, amma malamin bai sallah.
Ai wallahi in ya fita za mu tsewa gurin zai. In ya fita gurin za mu tsewa. Wallahi in ka fita
أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين ولا عدوان
gurin ya mutsewa.
Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya haƙuri malai, sallah sai mu fita tare. Ai sallah sai mu fita tare.
Waɗannan mintocin ba din waken Dr. Hamza ba, da mintocin an ƙara ma malamin mu ne domin mu waiwayi sauran ɓangarorin da aka so a ambata. Amma da yake kun san abinci in aka kawo shi ya zama akwai varieties, ya ɗan fi garɗi, a ɗan ji waƙe, a ji karatu, a ji kaza da sauransu. Muna matuƙar godiya sosai ga malamin Profesa Muhammad Sani Umar, wanda ya haskaka sararin samaniyan wannan gari a wannan dare mai albarka da waɗannan fa'idoji da ilmummuka da muka amfana, wanda duk wanda ya saurara zai fahimci cewa tsakure-tsakure ake yi daga babban kundi, wanda in an kalli gabas za a hango, an kalli yamma, sama da ƙasa, kudu da arewa, duk gasu nan. Shi yasa duk inda aka waiga sai a ciro, wanda wannan yake nuna mana muhimmancin mu ƙara tsayuwa, mu tankwashe ƙafa a gaban malamai domin mu fa'idanta da iliminsu da karatunsu. Duka wannan abin da muke gani yake burge mu, muke sha'awarsa, hasken ilimi ne, hasken ilimi ne, wanda kuma wannan hasken yana nan Allah subhanahu wataala cikin falalarsa da baiwarsa yana raba shi ga bayinsa waɗanda suka bi wannan tafarki. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci mu ƙara tsayuwa kan wannan tafarki na ilimi. Ko shakka babu, babu tafarkin da ya kai shi, babu ni'imar da ta kai ni'imar ka buɗe ido ka ganka a tafarkin ilimi kuma bisa sunnar manzon rahama sallallahu alaihi wasallama. Abinda yake ƙara sanya farin ciki da natsuwa lokacin sauraron wannan lacca shine ka ji cewa an buɗe maka ƙofar gidan Annabi sallallahu alaihi, an shigar da kai ciki, a ce ka kalli gabas, ka kalli yamma, ka kalli dama, kuma duk gidan Annabi dama ce, babu hagu. So kaga wannan wasu daƙiƙoƙi ne masu matuƙar muhimmanci wacce za ka ji zuciyarka tana sosuwa, tana ƙara motsawa, shauƙan wa mahabbata li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam da matayensa. Allah muke roƙo ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi, ya ƙara mana ƙaunar matayensa, ya tayar da mu a cikin tawagarsa, ya azurta mu da samun cetonsa. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad. Malamin mu kuma Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya da jannatul firdaus.
Ban cika son yabo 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 da yawa ba, amma akwai wani yabon da in ma baka faɗe shi ba shi zai fito da kanshi, ko ba haka ba? Malam, wato Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da shi a wannan ƙasa, mana godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ba za ka ƙara gane ni'imar da Allah ya yi masa ba sai in ka daɗe da shi a fagen ilimi. Ba wai laccan kwana ɗaya, karatun kwana ɗaya, kwana biyu ba. Idan darbul ilmi jama'a kama, to nan ne za ka ƙara gane rijiyar ba ta lemu ba ce, ta ilimi ce. Waɗanda suka rayu da shi tun a Madina shekara da shekaru, mu da muka zauna a gabansa muka yi karatu, akwai abubuwan da yanzu kake tuno su, sai ka tuno a ina ne ka ji, sai ka tuno karatun da kuka yi ne da shi. Akwai karatunmu na Bulugul Maram, wanda har yanzu in na ɗauki Bulugul Maram ɗin cike yake da ta'ala, ba na ma gane rubutun da ke gane talikat saboda su suka fi yawa, wanda wannan yake nuna taskar fasa na ilimi, wacce kuma har yanzu la tazalu faqatan ko faqi'un launuha tasuru alqari'i. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya haskaka, ya ƙara haskaka zuciya, ya kuma ƙara ma rayuwa albarka. Akramakallahu, da bakin zan ari bakin abin nan ɗan uwa, iyayen Kanawa, mu yi godiya. Allah ya saka da alkhairi. Kuma ba laifi ba ne idan mutum ya zo gidansu, ballantana kuma gidan iyayen shi ko yawwa. Akramakallah, Allah ya saka da alkhairi.
Gaskiya dakta ka yi tsaurin ido.
A gidan iyayen ne.
Wala Abubakar Abdulsalam yana nan, zai ba shi ansa.
To alhamdulillah, kamar yadda al'ambata, wallahi Allah ya albarkaci wannan majalisi. Malamai mabambanta a ƙasar nan sun zo wannan majalisi. Da wahala ka samu wata kusurwa a Najeriya da wani malami bai zo gurin nan ba, amma ban taɓa tsammanin an samu haɗuwa irin ta yau ba. Wannan ma dan gurin ya cika tun da rana, waɗanda suke ƙasa wallahu bihi alim. Akwai malami na Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, wanda ni malami na ne, ina faɗa a gaban kowa, lokacin da muka je Madina su suka fara tara musu karantar da mu. To shi zai lacca gobe, kuma farfesa ya ce bashin da Dr. Jamilu ya ci yau, to gobe za a rama. Da haka mala sai karama. Ni da ta dama ni Kanawa iyaye na ne, ni ba na wasa, ni da ban Kanawa iyaye na ne. A ni ba na ja, ba na ja. To da haka gobe idan Allah ya kai mu, Shaka Bara Abdulsalam Baban Gwale shine zai gabatar da lacca akan Nana Ramla, Allah ya kare da a gare ta. Kuma alhamdulillah, babban limamin bariki yana gurin nan, Laftanar Kalal SU Muhammad Sheshi, wanda shi ma ya yi makala a kan Nana Sauda da ta ɗauko shi, Laftanar Kalal Tawai, da kuma babanmu Sheikh Muhammad Salis, malami da Muhammad Salis muna tare da shi, da kuma alamun mu da Ihbar Muhammad Sani, da shahunan malamai talaka na ɗan uwa Malam Bashir As-Salafi, na ga DG na Nanes ko? Nanest. To shi ne yana nan gurin, Allah ya saka da alkhairi. Muna yankan hanzari ga waɗanda suke bibiyar karatun nan a gidan rediyon Alheri. Yanzu dai ana bijin mu live, wannan sanadiyar jagororin a FUE, a Professor ga Dr. Suleiman Bayar, su suka ɗauki a san karatun nan live ba da alkhairi. Yau ba a ji karatu Alheri Rediyo ba, dalilin da isa ba a ji ba yau ya sa ba a ji ba. Ai ba wuce ya gane ko?
Abinda isa yau ba a ji karatu a yau ta sa ba a ji karatun ba. Ai na gane Hausawa sun gane ko? Kun san iyaye na Kanawa ba dole su gane wannan Hausan ba. Yawwa, dalilin Farfesa yake nuna na ci bashi. Allah ya saka da alkhairi. Abu na ƙarshe, zan gayyaci alaran mu kuma alaran mana Dr. Ibana Muhammad Sani ya zo ya karanta mana Alƙur'ani, sai ya zama shine khataman wanda zama insha Allah. Dr. Hibban Muhammad Sani, falyatafaddal mashkura ma'jura. To haka ya sai to yayi. Sa mishi mic. To ci gaba, ci gaba. Ci gaba kawai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر، ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا، ما زكى منكم من أحد أبدا، ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة، لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم.
Da wannan muka zo ƙarshen wannan muhabara mai albarka. Gobe idan Allah ya sa muna da rayuwa, farfesan ilimi zai gabatar da muhabara a Darul Hadith, makarantar malamin mu Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani, Allah ya gafarta mai. Da aka gobe a haɗuwar mu da matan mu, manyan mu da ƙananan mu a Darul Hadith Salafiyya da ke Gaskiya Layout, ƙarfe 10 na safe insha Allah. Muna ƙara godiya ga Allah, muna ƙara godiya ga farfesa.
Da iyaye da malamai da jagorori da suka samu halarta wannan guri, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Kar a manta da bakan damiyar laccar mu ta gobe, rayuwar na na Ramla radiyallahu ta'ala anha wa ardaha, wanda malaminmu Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale zai gabatar. Allah ta'ala ya nuna mana lafiya. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.